Koma kan tambayar da aka yi min. Ni Ibrahim na Jallo Baban Shirwa, maciji ya sha bani mamaki, ba kuma kaɗan ba, ya kuma sha bani tsoro, ba kuma kaɗan ba. Na mamaku da lamarin maciji fiye da alkima, tunda na farko tun ina yaro nake kama maciji. In zo lokacin muna sakabu, ban yi auren fari ba, nakan saka shi a ɗaki, in kwanta da kani sai gajeren wando, in zuba su a ɗakin, in rufe ɗakin, rufe taga. Kuma alhamdulillah rabbil alamina, ba zan taɓa mantawa ba, wani maciji da na shi'uma da shi ya kiɗima ni. Akwai lokacin da idan ka fita daga cikin garin Jalli, ka kama hanya da ta tafi riga ɗan Bafa, idan ka fice gonar wata kau Garba na ɗan Mengo, Allah ya ji kansa, ka tsallaka gonar Murgai Malam mai yanka na garinmu, akwai wasu mangura suna nan su shida ne da a jere, uku daban uku daban. To ba zan taɓa manta ba, na taɓa zuwa nan gurin sai na ga dodo kare na da, dodo na da banda na yanzu, da kuma shirwa karya ta waccan ta farko wadda ake kira na Baban Shirwa. Ina zuwa gurin nan sai na ji an girgiza mangwaron gaba ɗaya, mangwaron 'ya'yansa suka zube. Sai na ga an kan ɗara an kwantar da hiyan da ka san ka cire barkono ka kwantar da shi. Sai na cire takalma na haka, sai na yo baya. Sai na ji an ce riƙe takalminka ka to inda muke, amma ka kauce wa jariranmu. Ubangiji sai ya ɗauke min tsoro kat daga zuciyata. To amma abin da ya bani mamaki, kiran duk manguran da suke gurin ina jin wannan magana kiran akai. Tako ka zo kai ziyara, ai mu muzumuntanka ne jariri. Na tako na zo gurin nan na dukar da kaina. Tako wani kaka namu da in yi ne aljani kirari, na san me yake cewa, ni ma sai na duka ne. Allah ya ja zamanin ku, rigala taurari ganin ku sai mai sa'a. Allah ya ja zamanin ku, ba sa ba sa wai tautar da maganin kwanzabi ina ta tai. Sai ce sun kui da makibtanka hina sun kui da kaina haka. Duk dan adil bani tsoro. Akwai ta budurwa kanya kusa da ni, an yi ruwa, ba an yi ruwa ba, da bazara haka, irin iskan ta bazara zan tafi farauta. Aka kama girgiza kanya ne, aka tuge ta a kwantar da ita. To a nan ne sai na ga maciji sharɓeɓe, ga mangwaron kuma a kwance, ga wayannan a tsaitsaye, ga 'ya'yansa burjik, don sai wadda ta fito daga ƙasa kamar sai rogo ta ɗaga sama, ɗaya ma na dafa a cikin ganyen mangwaron kuma nake jin magana, amma fa ido na bai nuna min wani abu ba, ba irin idan su garkuwan afako ba ne. A'a, banga komai ba, na dai ji magana. Aka ce kaya hangun hangun, na ce ni ban san shi ba. Ka ci abinci? Na ce ban ci ba. Aka miƙo wani kwano ba gobiri irin na da, sai na ga fura a ciki ba a dama ba, mulmule uku, sai na ga sukari a kai a ɗaure, sai na ga nono a ciki a wata ƴar goron buta haka a aje, ba haɗa aka yi ba. Ya suka ce koma kan hanya ka yi hangon hangon. Na koma kan hanya, na mutsuke furan na shanye. Na ga dafaffen wake a ƙoƙo, na ga nama a ƙoƙo, na je ɗauka na ci. Asalin haɗuwa ta da mashofai kenan a duniya. Sannan sai ya dinga tamfatsetsen maciji tun daga gonar su Baba Isa, sai da ya hauro hanya kuma can bai ƙare ba, nan kuma ya tunkaro ni. A gurin sai na ce inna lillahi, ga wani irin maciji. Sai na ji sun ce ba masu cije cije ba ne, mu ne. Sun kui da makibtan kaina, sun kui da kaina. Shi ne yake ce mun hana ka kisa masu cije cije daga nan har rayuwarka ta ƙare. To duk mutumin da yake a Jalle in ya ce maka wai daga shekarun da na fara nake na daina farauta kama yanzu ya gana kashe maciji, to gaskiya ya faɗi son zuciyarsa. Zan yi ƙoƙari da ya raba shi da gurin, ko a ɗaki ko a cikin ko a wannan. Abin da ya bani mamaki da shi, farko da ya tunkaro na kasa tashi ne, ina durƙushe, kuma duk jikina ya mun sanyi, kuma keke ne faɗi gare shi haka, idan dinansa kamar carbi, kuma kaga duhu ake yi, amma na ganin fuskar hitan tagarya. Sannan kuma da ya tankaro nan ya taho yayin mangwara ne, yadda ka san ana naɗa tabarma kaba haka yake tafiya cikin yayin mangwaron nan. Faɗin wannan magana ta sa sai ya tsaya. To abin da na riƙa gani sai na ga kaman kendir, yadda ka san fasalin kendir, sai ya riƙa ƙarewa, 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 ya neme shi na rasa. Wannan abin ya sa Eh, sai na neme shi sai na rasa.
Wato kamar da kendir yake narkewa.
Wannan abin shi ya tsoratar da ni a game da maciji, ɓangaren tsoro kenan. To kuma cikin hukuncin Allah da safe bayan na dawo gida sai na zo na ɗauko amini na ta nema, na je na ce da shi zo mu je wani ikon Allah da na gani jiya da daddare.
Muka je muka tadda mangwaron nan a tsaye kamar tun da Allah ya yi ba a tuge shi ba, inda tsaga ƙasa take an fa 'ya'yan na ƙasa gaba ɗaya. Na ce masa kaji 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 ga yanda aka yi. Yayi mamaki, a jikin mangwaron babu sauran huda ko ɗa, gaba ɗaya an musu kamar zaga zogalen mata. An zage su da hudar da ganyen gaba ɗaya sun zuba ƙasa.
Shi kuma mangwaro baya kaɗewa.
Shi kuma mangwaro gaskiya ne riga ya ƙulla 'ya'ya ba kaɗiya, sai dai a kaɗe shi ko kuma ya nuna. To sai abin da ya bani mamaki a game da maciji kuma, tunda wancan tsoro na ji, wannan macijin mashofe ne. Tunda mashofa nan tun na ƙarami gaskiya suka buɗe idona da hakan, kuma a farauta kwana na haɗa su, ni ba garaya ake min ba, ba girka aka yi min ba, ba bori nake ba, ba na ɗaya. Haka kaɗai Allah ya haɗa su da daddare kuma a gurin farauta, kuma Allah ya sani magana ta dan Allah, wallahi ba su taɓa wahalar da ni ba. Inda sun mun zan gaya musu, Allah bai taɓa sa sun wahalar da ni ba. Za dai a zo a tashe ni. To a lokacin gaskiya ni tunda na taso, magana ta gaskiya tunda na taso a haka na taso kamar a shi'u ne. Tunda da mutumin da ya sanna a da, wallahi a yanzu ca zai a da mahaukaci ne, ni yanzu mai hankali. Sannan babu abin da na sa gaba a rayuwata ta duniya, ko hira muke da kai in ba hira asiri za ka yi, ni ba ni da afana. To a lokacin nan gaskiya abe baɗanan suka dinga nuna mun abubuwa daban-daban, su ce mun kaza, su ce mun kaza, su ce mun kaza. To a nan ne na ringa haɗuwa da haɗiran maciji. Wannan tsoro ya bani, wanda kuma ya bani mamaki sai abu guda ɗaya. Ba na taɓa mantawa. A tafe-tafen da nake akwai inda na zauna. Wata ko wani yaro sai aka tafi shuka da shi. Haka kawai sai ga maciji su, ga maciji, ga maciji. To a gindin ɓaure ne gurin. Sai macijin sai ya shiga wani ɗan siririn rami haka. Da ya shiga wannan ramin sai ya ɗauko, an tafi shuka, sai ɗauko dutse ya toshe, ya sa fatanya ya bubbuga, ya bubbuga. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Yaron nan, an ma manta an yi wannan zancen. Yaron nan har yayi wayo, har yayi ƙwari, har yayi auren fari ma ya fara haihuwa. Ba zan taɓa mantawa ba. Da yayi ƙwari ya fara haihuwa. Wata ran ana zaune da shi, an dafa wake da tsaba. Nan ma dai ana aikin gonar.
Wake da tsaba.
Eh. Misali, kamar mu a gargajiyance da muke.
Wake da dawa ko gero ko?
Eh. Sai a je a surfa, sai a surfa gero.
Ai wai na gane duk mun yi maganar.
Yawwa, to shikenan sai a dafa. Shi yasa na fi wane da wane ƙarfi a nan, sakamakon na ci wake da tsaba. Garkuwa ba da kai nake ba.
Allah ƙara lafiya.
Kar ka haɗa ni da aljana. Shikenan ana zaune a gurin nan sai wannan mutum ba da 'ya'yansa, shi kuma babansu ma ya mutu a lokacin. Sai ce inna lillahi, kun ga dutsen nan da ɗaɗɗe ne. A cikin yaransa ne ɗaya ce, wannan dutsen fa ni ne nan na ajiye shi nan. Sai uban ya ce a ƙarya kake, kai ka ajiye shi ba. Wannan dutsen ni ne nan na ajiye wannan dutsen, asalinsa ma kaza, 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 kaza. Abin da nake baka tarihi, na san lokacin da aka yi abin, ni da yarinta ta aka yi. Dan duk labarin da zan baka wanda na sha shi baya ne nake baka, ba wanda nake sha yanzu ba. Da ya tashi sai ya ce asali nan gurin muna zaune da babanmu, yau babanmu shekararsa kaza da wata kaza da mutuwa. To muna nan wani siririn maciji ya zo shiga nan gurin. Sai ya sa sungumi, sai ya kwankwasa dutsen, ke cewa wannan dutsen ni na sa na tohe maciji a ciki, kun gan shi. Sai ya sa sungumi ya saro dutsen. Yana ballako shi sai wata wuta car ta fito daga cikin ramin ta saɓe shi, ta saɓan masa idanu. Wannan mutumin haka aka ɗauko ranga-ranga yauna zuba har ya zazzago, aka taho da shi gida bai kwana ba. Na shu'uma da maciji a wannan ɓangare. Kuma ba zan taɓa manta da maciji ba. A Jalli, a gonar Baba Badamasi ɗan Kumba, an taɓa nuna min wata kasa tun da nake duniya ban taɓa ganin kasa da girmanta ba. Sai shekara 2 da ta huce na ga kasa a wata gona da na saya can arewa da garinmu. To in ban da su ni gaskiya ko gurin wani ban taɓa ganin kasa da girmansu ba. Sai aka zo aka ce wani yaro a Abubawa yake, sai ce ni ka zo nuna maka inda kasa take a cikin karan gero. To an kwashe karan geron saura tuttukar gara. Da na je to malakon saiwar ɗorawa ne. Ita ɗaya sai da ta cika gun nan fal. Da na je haka na leƙa na zungure ta sai na dawo. To da buhu nake tafiya zan kama kasa. Dawo wannan da zan yi ɗauki buhu sai na ga ta caukan min babban yatsa. Can fa tana gindin ɗorawa. Na harba ƙafata haka.
To akwai saiwa a gurin hira na harbi saiwar kafata ta fashe, yana gaba ƙasar bace ba. Arwa kawai taimun daga inda take zuwa inda zan ɗauko buhun da zan saka ta a ciki. Na ɗauki buhun nan, to kafar tawa shi ta fashe haka, sai fata ta buɗe, jini ya dinga zuba mu, sai na ɗaya wannan fatar. To ka san mafarauci bai rasa abin yi, na ɗauko ɗan na ɗan lillika haka, sai na tafi gurinta.
Baka ji tsoro ba?
Ban ji tsoro ba gaskiya. A na tsorata mana tun daga abin da ta mun, amma in kama tan ban ji tsoron kama ta ba. Na ɗauko aban nan zan saka kasa a ciki, shi na je na tarar da kasan nan ta gama shirya redi tsaf. Wallahi Baban Ladi, da na sa hannu zan kama ta, ta kai min ɗauka fate da bakinta ya sari jikin saiwa ɗorawa, jini ya ringa fita daga bakinta. Ta taso min gadan gadan, tunda ka san tana da wani shari. Idan ta tashi saran mutum, ka san nan na ɗaya take guri ɗaya, duk ta tattare kuma ta matsa. To idan ta auna da harbawa da za ta yi ba ta kama mutum ba, ka san tashi take.
To.
Tashi kasa take. Bari in dasa aya anan gaya maka wani shari na haɗin na kasa, zan dawo in gaya maka sauran. Tafiyar da na yi a Damaturu, mun taɓa kwanan yanyayi muka tadda kasaye guda biyu. Muna gurin an tattoshe ramukan yanyawa da na dage, to sun furfuta. Muna gurin sai muka ji shu haka fif. Ta ko wani maharbi ana gaya masa Babuwa, ko ya rasu ko kuma yana na Allah ne masani. Muna nan sai muka sake jin dira. Shu haka, sai muka ji fif haka. Sai muka ɗau fitilu sai muka ɗaɗɗora a goshi. Sannan fitilun mu duk masu gas live ne, muna sa musu baraso, muna wanke su, mu ɗora musu kabet, a saukan musu da ruwa a wannan ɗinsu. Kana su kama. Wani zubin ma muna cikin farauta iska ta buhe mana su kana ci balbal. Sai muka kunna, sai muka tadda kasaye murɗa murɗa. Kuma ban taɓa ganin kasa da ƙugiya ba. Me yasa dai tana da ƙugiya? To amma ita wannan kasayen da muka gani suna da ƙugiyoyi.
Kamar ya ƙugiya?
Yawwa. Ƙugiyar daidai matocinta suke. Daidai mato, daidai Eh, daidai farjinta suke.
wajen jela take nan.
Kuma guda biyu ne. Ɗaya a nan ɓangaren, ɗaya a nan ɓangaren, ba guda ɗaya ba ce.
Na'am.
Kuma in tana tafiya karta ƙasa take haka, za ga kaman kayi zane da yatsa.
To.
Ita mesa kenan. In ta riƙa tana wannan ƙugiyan.
Na'am.
To sannan ita kuma kasa ba ta da ita, sai dai jelanta yana kauri.
Na'am.
Yana jan ƙasa. To ita kuma ƙugiyarta na gani guda ɗaya ce. Ita kuma a ƙarshen jelarta haka. Tun da yadda muka suke su da fitilu ma ƙare musu kallo. Suna ta zaro harshe.
Da daddare ne ba ashe?
Da daddare ne. Ai kwanan yanyawa da daddare ake.
To.
Suna ta zaro harshe, suna ta zaro harshe, suna ta zaro harshe. To a lokacin nan hin ɗauko madiga. Allah ji kan Baushi Rabi'u.
Kace ce madiga?
Bindiga ta.
Bindiga ka, na'am.
Eh, lokacin nan ba Allah nan ya min shidima, ko kuma in ce Allah sakawa sauran maharba iyayen gidanmu da alkhairi. Sun mana shidima gaskiya. Alhamdulillah rabbil alamin, ba su ba mu kara zuba ba irin yanzu bane. Yawwa. To a wannan lokaci ba ni mantawa. Sai na ɗauko bindiga. To Rabi ya nuna min wani abu. Ya ce ni ka ɗaura shi a jikin bindigarka. Duk abin da yake mashofe ne ba zai da ka nuna shi da bindiga ba. In ka nuna shi da bindiga zai ɓata. To dan ɗauko wannan bindigar.
Ma'ashofi aljani kenan.
Eh. To dan ɗauko wannan bindigar ni abin da bani mamaki kawai sai wata shawara ta zo min. To in gaya mata wata kalma da aka gaya min mana. Allah ji kan Boshi sai da baban goshi na ƙasar Tudun Wada ɗan Kade. Shi ne ya gayan wata magana a lokacin shi ma da muka tafi kwanan yayi kudu da gari. Sai na ce kai abe baɗan nan abin da zan gaya muku, idan mashofai ne ku, dan Allah ku tashi ku ba mutane guri mu nemi abincin mu, ba ruwan mu da ku, ba abin da ya muku zafi da harkar mu. Idan kuma har macizai ne ku, to duk zan murgine ku yanzu nan gaba ɗayan yanka ku in nemi abinci. Abin da na gani kawai ta kwantar da kanta a ƙasa ta yi numfashi, ƙura ta yaka ful ita ƙasar ta ƙofofin hancinta ta hura ƙasa kamar yadda budari yake. Ka san yanzu ka leƙa ramin budari, da ka leƙa ramin in dai ya ganka sai ya maza ya turo ƙasa ya toshe. He totsa kansa cikin wannan turɓayar, he buso maka ƙasa a ido. Haka yake, dage ma yana yin wannan.
Na'am.
Da ta hura ƙasa wata ƙura ta tashi na ga abu kamar guguwa. Ta turnike su su duka biyan. Guda da ta tashi shi ta mutsuka kawai ta harba shi ta sama. Ɗaya ma sai ta bi ta.
Tabbatar ba macizai bane kenan.
Tabbatar ba macizai bane kenan.
Na'am.
Ka fahimce ni ai. So, don haka na ga abubuwan mamaki tsakanina da macizai, sai in ɗauki kusan sati guda ko kuma in ce bakwai gida bakwai.
In ne maka program akan maciji, kamar irin su tandara, miya ruwa, makwararrabi da matsiri, injahau, mai ƙumba, kasa, wani mesa, ka ɗauka, wuju-wuju, tsadaraki, ka ɗauka, kumurci, makamantan wa'annan sai in ta lissafa maka, in ta lissafa maka.
Duk wannan nau'i nau'i na macizai.
Nau'in maciji ne, kamar yadda na san nau'in naman dawa, haka na san nau'in maciji. A ɓangaren naman dawa, mai ƙaho da kofato, kamar dari, kwantarafi, ɓauna, kanki, gwanki, sayaki, an gwanki, yamusa, in ka ɗauka gada, kishimi, waiki, jagari, yakumba, maraya, ɗagi, makamantan waɗannan.
To, na Jalli, Mun bai taka ba za ka ƙare ba. Ci gaba na Jalli.
Sai lambar wayata ita ce 080 82 37 67 10, 82 37 67 10. Ita ce lamba Ibrahim na Jalli, kuma ita kaɗai nake aiki da ita, ban da wata, ciki da waje.
To.
Kuma idan mutum ya ce shine na Jalli, in ba wannan namba ya baya ba, to ba ni ba shi To alhamdulillah.
Shikenan, ai ba mu da lokaci. Kuma ina son amfani da wannan dama mu miƙa gaisuwa ta musamman ga marafan madakin Kano da kuma ɗan iya makaman Kano. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai wanda suka taimaka wannan shirin ma muka samu nasararsa shi ne
Sulemanu Lokon Tukuntawa, Lawal Mai Shashatau Dogarai, Wazirin Maza Gombe Dutse, Aminu Isa Fage, Sarki Ronald, Ado Garba Baban Ladi Takawa, Aminu na Jalli Dala, Gambo Tare Tare, Idris Umar, Ibrahim Muhammad Jogana bayan kasuwa, Adamu M Sharif, Sammani Muhammad Ma'azu, Ashiru Mai Turare Ƙofar Waika, Khadija na Jalli, Bilkisu na Jalli, Zainab na Jalli, Sani Rafa Fage.
Akwai Aliyu na Jalli.
Aliyu na Jalli.
Godiya muke.
Kenan ko? To me komo?
Ɗan kai daɗe.
Me ya sarauta ka ne a komo?
Wazirin manya.
Ni wazirin Muhammadu Manya nake.
Muhammad wazirin manya.
Eh.
To ya kamata ka rufe mana filin da kiɗan komon.
Kuma da kiɗa da waƙa.
Alayye bai da hangwalin gada hannu da hagu ba baki da magani. Maza ku kai mu da ko ba ji mai gaho. Garkuwa ba za na gihi ka ba. Kar ka raina dawa ko da fagen gyaɗa. Murabus Allah da ya taimaka ma.
Kar ka tsara dawa da kuka da mawanka.
Na kaya ka tsara ne ba za na ƙi ka ba.
Na sarki a wayar sai dubu ta taru.
Dare da yawa rana da lokaci. Madalla madalla maza. Tsakuwar Kano can za ne kwanda komona.
Yawan ta wani mai yawan riba.
Baba mu tare mauhe ta gwani na.
Bakin bindiga maganin.
Ta mauhe ba za na ƙi ka ba. Na jalli ba ma shirwa jihar mu ne. Ina dare mijin zai tuna tawo da gai da kai. Na Aisha ni ba za na ƙi ka ba. Muhammad Nasir jihar mu ne. Ya kama jama'a na jihar mu ne. Baba na amo ne ba za na ƙi ka ba.
Kasuwa kamar wani sarki ba.
Mai aikin gwari ta da gai da kai.
Dawa da kuka da mawanka. Allah ji kan baban auta ne ka tsare.
Madalla madalla. Duniya bai ban tsoro ranar kwanan huntuwa babu kwana da indime ranar kwana da indime.
Babu kwana mutuwa ranar kwanan duniya, babu kwana lahira, dole na tafiya lahira, baba babu zama yau duniya. Baba Inusa ya kwanta dama, dan bakwalo mai komo na shiro bawa balle da barba ai ya ci kasuwa ya koma.
Ya cika sarkin gida
Baba Muhammadu manya, Baba Mutare uban Aliyu mazhajen duniya, Baba Siraja, balle da barba hima ya ci kasuwa ya koma. Allah kyauta makwanci, Allah sarki Adamu, Baba Ciro Mantengi, yadda ya bani bale da ba, Allah ji ga maza sun faɗi. To ina labari wallahi duniya gihiri ce, kowa ya dandana ta yabata. Sannu baban auta, mai komo auta, ya kaɗan mutanen Daura abin da ka yi wani ban manta ba. Garkuwa na gode ma, garkuwa na gode ma, balle da ba ya yaba da kai na gode. Gangar wanda ta ji kallade na kura ba gaba da gaba ba.
mai gidan matasan
Tazo Alhaji Audu, kome da ruwanka na kura.
komai kamar na arziki ba,
Ya ka da sarki na manya na gode maka balle da ba, baban Awwal bawan Allah, to wani girbi ban manta ba. Sannu ba sani na karkasara bawan Allah.
mai kyautar dubu dubu an yi baya gajiya.
Sani na murabur yadda ka yi wani ban manta ba, ni wani hirba ban manta ba. Allah ya zamani wazirin hangon gambo, yau ne na sale ga na rahana angon Zainab yarinyar nan na yi ba muku ban manta ba, mai gajejiya ikama baye. Balle da ba na yi ba da kuna gode. Allah ja zamani. Madalla na jalli baban hirwa, balle da baba. Allah ja zamani da so bauye tohe magangari balle da tashi mu ko ba daji.
To sai wani satin idan Allah ya kai mu.
Saka da alkhairi. Allah ya nuna mana.
Allah ya taimake mu. Godiya muke da ƙara sutura.
Allah saka da alkhairi.